Wannan shine darasi na 79 sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. Yau za mu karanta hadisi na 150 zuwa hadisin 152 insha Allah, shafi na 73. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ladar jiran sallah. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, almala'ikatu tusalli ala ahadikum, mala'iku suna salati ga kowane ɗayanku, ma dama fi musallahu, matuƙar yana wurin da ya yi sallah, ma lam yuhdith, matuƙar bai yi hadasi ba. Allahumma gafir lahu, ya Allah ka gafarta masa, Allahumma arhamhu, ya Allah ka masa jin ƙai. La yazalu ahadukum fi salatin, kowane ɗayanku baya gushewa yana cikin samun ladar sallah, ma damati salatu tahbisuhu, matuƙar ita sallah ce ta tsare shi. La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi, babu abin da ya hana shi komawa ga gida ga iyalansa, illa salatu, face wannan sallar. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu man jalasa fil masjid yantabiru salat wa fadlil masjid wa fadlil masajid, hadisi na 628, kuma yana Sahihu Muslim, babu fadli intidari salatil jama'ati, babu man jalasa intidar salati, hadisin 649. Mu ci gaba, ya ce wa fi lafzin, a wani lafazi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum fi salati, lallai kowane ɗayanku yana cikin ladar sallah, ma damati salatu tahbisuhu, matuƙar ita wannan sallah ce ta tsare shi, ana rubuta maka sallah tunda dai sallah kake jira. Wal mala'ikatu taqul, kuma mala'iku suna cewa, Allahumma ghfir lahu, ya Allah ka gafarta masa, warhamhu, kuma ka masa jin kai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malam ya qum min salatihi, in dai bai tashi daga wurin sallar ba, aw yuhdis, ko kuma yayi hadasi. Wannan riwaya da ya kawo ita ma tana Sahih Bukhari, babu zikirin mala'ika, hadisin 357, kuma tana Sahihu Muslim, babu fadli salatil jama'a wa intizari salati, hadisin 649. Al-Imam Muslim ya kawo su a jere, wancan riwayar da wannan riwayar gaba ɗaya ya kawo su a wuri guda. Wannan hadisin yana buƙatar bayanai kashi bakwai. Abu na farko, bai kawo riwayoyin hadisin gaba ɗaya ba. Idan muka samu riwayoyin hadisin gaba ɗaya, hadisin Abu Huraira, za mu ƙara samun fahimtar shi wannan hadisin, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Abu na farko, wato riwayoyin da bai kawo ba, akwai asali riwaya muhimmiya wanda ita ce riwayar Abu Rafi', almajirin Abu Huraira, wanda ya ba da labarin hadisin nan da Abu Huraira ya karanta. Manzon Allah ya ce, la yazalu al-abdu fi salatin, mutum baya gushewa yana cikin sallah. La yazalu, wannan riwaya tana Sahihu Muslim. Mutum ba zai gushe ba yana cikin ladar sallah. Idan dai aka gama sallah kana zaune, to Allah yana rubuta maka kamar kana sallan, ana rubuta maka lada. Ma kana fi musallahu, in dai yana gurin da aka yi sallah. Wannan Ya tabbata annabi ya faɗa cikin hadisai daban-daban, ma kana fi musallahu, matuƙar yana wurin sallah. Ayin ka dubi wannan riwaya da ya kawo ta ƙarshe, ma lam yaqum min salatihi, inda bai tashi daga wurin sallah ba. Wa taqulu mala'ika, kuma mala'iku suna cewa Allahumma ighfir lahu wa Allahumma arhamhu, ya Allah ka masa gafara, ya Allah ka masa jin kai. To sai annabi ya ce hatta yansarifa, sai fa in ya bar gurin, aw yuhdith, ko yayi hadasi, ko yayi hadasi. Qultu, sai na tambayi Abu Huraira, in ji wannan tabi'i, ma yuhdis, me ake nufi da hadasi? Ya tambayi Abu Huraira, me ake nufi da abin da annabi ya faɗa matuƙar mutum bai yi hadasi ba? Kala sai Abu Huraira ya ce yafsu aw yadriqu, shine mutum ya yi hutu, wato ya fitar da iska. Idan mutum ya fitar da iska to mala'iku suna daina masa addu'a. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, abwab nawaqidul wudu, ya zo ta hadisin Sa'idun al-Maqburi an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya zo da lafazin la yazalu al-abdu fi salatin, mutum baya gushewa yana cikin ladar sallah, ma kana fil masjidi, in dai yana masallacin. Kaga wannan lafazin kuma, in dai yana masallacin, yantaziru salata, yana jiran sallah, ma lam yuhdis, in dai bai yi hadasi ba. Ta wannan riwaya ta Abu Sahihul Bukhari, fa qala rajulun ajamiyyun, sai wani mutum, wannan mutumin ba balarabe ba ne, ajami ne, sai ya tambayi Abu Huraira, mal hadasu ya Aba Huraira, menene alhadas in dai mutum bai yi hadasi ba? Sai Abu Huraira ya ce as-sautu, in mutum bai fitar da ƙara ta duburansa ba. Kaga Abu Huraira sai ya fassara mar abin da ake nufi da hutu, wato bai fitar da iska ta duburan shi ba, ya'ani ad-darbu. Abu Huraira sai da ya fassara yadda mutumin zai gane. To akwai lafazin da ya zo a Sahihu Muslim har yanzu, babu fadli salatil jama'a, fa idza dakhala al-masjid, idan mutum ya shiga masallaci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana fi salati, yana kan hukuncin sallah. Ma kanat salatu hiya tahabbisuhu, in dai sallar ce ta tsare shi. Tunda ka shigo masallaci, me yasa kake masallaci? Ai jiran sallah kake. Ba annabi ya ce ana ta rubuta maka ladar kana sallah, riba guda kenan. Sannan na biyu, wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, mala'iku suna salati ga kowannen ku, mala'iku suna salati. Kaga yadda ya faɗa kamar hadis na muka karanta, riwayar da ta zo a littafin na al mala'ika tusalli ala ahadikum, mala'iku suna salati ga kowane ɗayan ku. Fil masjidi, ma kana fil masjidi, matuƙar yana masallaci, ma dama fi majlisihi, annabi ya ce in dai mutum yana wurin zamansa, alladhi salla fihi, wurin da yayi sallan. Kaga dai waɗannan kalmomi da muke ji daga bakin manzon Allah, babu shakka za su saka fahimci hadisin da kyau. Yaquluna, mala'iku suna cewa Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta mar, Allah ka masa jin kai. To sai aka samu kalma ta uku wanda babu ita a nan, Allahumma tub alai, Allah ka karɓi tubansa, Allah ka yafe mar. Ma lam yu'zi fihi, in dai bai cutar a gurin ba, ma lam yuhdis fihi, in dai bai yi hadasi a gurin ba. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu lura, saboda waɗannan kalmomi gaba ɗayansu su suke ba da ma'anar manufar manzon Allah. Waɗannan kalmomi da aka samu ta riwayoyin hadisin gaba ɗaya su suke sa mutum ya samu kyakkyawar fahimta. Abu na biyu, kaga annabi ya ce mana mala'iku suna salati ga ɗayanku, almala'ikatu tusalli ala ahadikum, mala'iku suna salati ga kowannenku. Me ake nufi da salati? Me ake nufi da salatin da mala'ika yake ma mutumin da yake masallaci yana jiran sallah? To ba shakka fassara guda ce wanda malamai suke yi, ita ce take Fathul Bari na Ibn Rajab a mujallar na 4 shafi na 54. Al-muradu bi salatin mala'ika alaihi ma fassarahu fi baqiyatil hadisi.
Kana so ka san me salatin mala'iku? To ai annabi da kansa ya fassara. Shi yasa na karanta waɗancan riwayoyin. Saboda in ka lura da abin da annabi ya faɗa, annabi da kansa ya fassara maganar shi. Yanzu misali mu sake karanta wannan hadisi wanda muka karanta a littafi. Al mala'ikatu tusalli ala ahadikum, mala'iku suna salati ga kowannenku, ma dama fi musallahu, in dai yana gurin da yayi sallah, ma lam yuhdis, in dai bai yi hadasi ba. Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah ka masa gafara, Allah ka masa jinƙai. Kaga annabi ya fassara salati, Allah ya sa mu gani. Wato da annabi ya ce mala'iku suna salati ga ɗayanku, manzo Allah bai gama magana ba sai da ya fassara me ake nufi da salati. Ashe salatin mala'iku shine addu'a, shine sai annabi ya fassara da farkon magana, mala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu ma lam yuhdis. Me salati? Sai annabi ya ce suna cewa Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu. In ka dubi riwaya ta biyun ma, inna ahadakum fi salatin ma damat salatu tabisuhu wal mala'ikatu taqulu, wal mala'ikatu taqulu, kaga shi yake ɗaukan ma'anar tusalli alai. Taqulu shine tusalli alai. Me mala'iku suke cewa? Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allah ka masa gafara, Allah ka masa jin kai. Saboda haka duk inda ka ji an ce mala'ika yana salati, abin da ake nufi mala'ika yana addu'a. Musarrah min hadisi Abi Hurairah, kuma ya zo ta hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib wanda yana littafin Al-Musnad, kamar yadda aka samu a hadisin Abu Hurairah a nan, saboda duk riwayoyin da muka karanta a nan riwayoyin Abu Hurairah. To a littafin Al-Musnad akwai riwaya ta Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce wa salatuhum alaihi, sai annabi ya ce salatin mala'iku ga mutum shine Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu. Kaga a wannan riwaya ta Sayyidina Ali gaba ɗaya annabi ya fito ƙarara ya bayyana abin da ake nufi da salati. Manzon Allah ya ce wa salatuhum alaihi Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu. Haka kuma in ka dubi Sahihu Muslim, wannan riwaya ta zo a Sahihu Muslim, addu'ar da mala'iku suke yi abubuwa guda uku ne. Abubuwa guda uku mala'iku suke roƙa maka idan kana masallaci kana jiran sallah. Na ɗaya, Allah ya gafarta maka. Na biyu, Allah ya maka jin ƙai. Na uku, bai kawo a littafin nan ba, amma yana riwaya ta al-Imam Muslim, Allahumma tub alaihi, ya Allah ka tuba ga wani, wato Allah ka karɓi tuban wani. Dama kuma dan adam baya wuce abubuwa guda uku ɗin nan. Idan ka ji an ce mutum ya shiga wuta, ya rasa ɗayan uku. Idan ka ji an ce mutum ya shiga aljanna, ya samu ukun nan. Allah ya karɓi tubanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya maka rahama. Magana ta ƙare. Saboda haka babu wata addu'a da za ka yi ma ɗan adam da ya wuce abubuwa guda uku ɗin nan. Allah ka gafarta mu wani, Allah ka masa jin ƙai, Allah ka karɓi tubansa. To kuma akwai riwaya da ta zo a Sunan Ibn Majah wanda tana Sahihul Bukhari, tana Sunan Ibn Majah kuma tana Sahihul Bukhari. Yanzu kaga waɗannan riwayan da muka karanta, annabi ya fassara salati da addu'a. Wato mala'iku suna salati gare mu. Me salati? Sai annabi ya ce suna cewa Allah ka gafarta mar, Allah ka yi masa rahama, Allah kamar jin kai. Ka kalma uku kenan ko? A Sahihul Bukhari da Sunan Ibn Majah akwai kalma ta huɗu. Mala'iku suna cewa Allahumma salli alai, Allah kamar salati. Kaga an samu kalma huɗu. Wato mala'ika yana iya cewa Allah kama wane salati, yana kuma iya cewa Allah kama wane gafara, yana iya cewa Allah kama wane jin kai, yana iya cewa Allah ka karɓi tuban wane. Waɗannan kalmomi guda hudun duka sun inganta daga bakin manzon Allah. Amma ko da ka ji an ce mala'iku suna cewa Allahumma salli alai, kamar yadda ya zo ta riwayar al-Imam Bukhari, akwai malamin hadisi da ake kira Al-Muhallab bin Sufra, Allah ya masa rahama, ya ce salatul mala'ika istighfarun wa du'a'un. Duk inda ka ji an ce mala'ika na salati, to yana nema maka gafaran Allah kuma yana maka addu'a, shine kawai.
Wannan shine abu na biyu, mu fahimci abin da annabi yake nufi da mala'iku suna salati. Babu shakka wannan ya nuna maka cewa jiran sallah abu ne mai girma wanda yake da falala mai yawa. Sai abu na uku, wannan yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna falalar mutumin da ke zuwa sallah a masallaci ya jira a yi sallah. Wato yana da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, lima zukira min salatil mala'ika alai. Saboda idan aka ce mala'iku suna maka addu'a, ka lura wai shin mutum nawa ne mala'ika yake masa addu'a a duniya? Baka taba ganin mala'ikan ba, amma yana maka addu'a saboda wani aiki da kake. Kaga ya gwada maka jiran sallah wata ibada ce mai girma, babu shakka. Shi yasa har ta kai ga mala'iku suna addu'a, wa du'a'uhum lahu bir rahmati wal maghfira wat tauba. Suna masa addu'a, Allah ka gafarta ma wani, Allah ka karɓi tuban wani, Allah ka yi ma wani jin kai. Saboda me? Saboda yana masallaci yana jiran ayi sallah. To wannan kuma shi yake nuna cewar mutanen ƙwarai darajarsu ta fi ta mala'ika. Wato mutanen ƙwarai suna da daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda hatta mala'iku ba su kai darajarsu ba. Babu shakka wannan abu ne da ya zama an samu muhawara a tsakanin malaman sunna, shin tsakanin mala'ika da mumini wa ya fi daraja? Akwai wannan muhawara ɗin. Amma ba shakka abin da ya inganta shine mutanen ƙwarai darajarsu tana gaba da ta mala'ika. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 4 shafin 343 yake cewa a nan duniya dai ta ibada na zahiri babu shakka mala'ika yana gaba da ɗan adam. Salihil bashar afdalu bi itibari kamalin nihaya. Idan aka ce ɗan adam darajarsa ta fi ta mala'ika, ana la'akari da ƙarshen ɗan adam ne, ba farkon ba. Idan aka ce mala'ika bai kai ɗan adam daraja ba, ana la'akari da farko ne. Idan aka ce ɗan adam ya fi mala'ika daraja, ana la'akari da me? Ƙarshe ne. Wal mala'ika afdalu bi itibaril bidaya. Don haka a farko a yanzu mala'ika ya fi daraja. Fa innal mala'ika al'ana fi rafiqil a'la, saboda mala'iku suna can suke kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Munazzahuna amma yulabisuhu banu adam. Duk wani abin da ɗan adam yake na saɓon Allah, mala'ika baya yi. Mala'ika baya yi. Babu abin da mala'ika yake face bautar Allah subhanahu wa ta'ala, mustagriquna fi ibadatir rabbi. Sai ya ce wala raiba anna hadhihi al-ahwal al'an akmalu min ahwal al-bashar. A yanzu shin matsayin mala'ika yafi ko matsayin ɗan adam? Shi ɗan adam yana nan a doron ƙasa yana saba ma Allah, mala'ika kuma yana can sama kusa da zatin Allah yana bautan Allah. La ya'suna Allah ma amara, ba sa saɓon Allah sam. Saboda haka in ka dubi farko zaka gane mala'ika darajarsa ta fi ta ɗan adam. Amma idan aka ce ƙarshe fa, wa amma yawmal qiyama ba'da dukhulil janna, a ranar tashin kiyama bayan ‘yan adam sun shiga aljanna, Allah ka samu ne. Idan ‘yan adam suka shiga aljanna, mala'iku kuma masu hidiman ‘yan adam ne. A wannan lokaci kuma wa ya fi daraja? Kaga ‘yan adam ne. Saboda haka in kana duba ibada ce, to zaka ce mala'iku suna gaba da ɗan adam. Da kuma a dalilin haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Tariqul Hijratayn shafin 249 ya ce bi hadha tafdil yatabayyanu sirr tafdil. Wannan bayani na Ibn Taymiyyah wanda shi ya harhaɗa sabanin fahimta da aka samu na malaman sunna game da waye wanda ya fi daraja, shin ɗan adam ne ko mala'ika? Sai ce kaga wannan bayanin sai ya warware kowace gardama. Amma duk da haka, me ya aka yi mala'ika yake ma ɗan adam addu'a? Wannan sai ya nuna maka ibadar ɗan adam ta kere ibadar mala'ika. Allah ya samu gani. Wannan yana daga bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Tariqul Hijratain shafin 349. A yanzu haka ‘yan adam suna sabon Allah, amma mala'iku ba su sabon Allah.
Saboda haka in ana duba kamala, babu shakka kamalar ibada ta mala'iku tafi ta ɗan adam. To sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce, amma idan ka dubi darajar ibadar kuma sai ka ga darajar ibada ta ɗan adam tafi ta mala'ika. Me yasa? Saboda su mutane suna tare da jarabawa. Don haka shi ɗan adam yana da dawa'in nafsi wa shahawatil bashariya. Akwai sha'awa ta ɗan adam, akwai sha'awa ta saɓon Allah, ga ƙoƙarin shaiɗan ya ɓatar da mutane. Saboda haka sai ka dage ka yaƙi zuciyarka, sai ka dage ka yaƙi shaiɗan kafin za ka yi ibada, sai ka dage. Amma shi mala'ika fa ba shi da matsala, kamar numfashi ne, ibada a gurinsa tamfar numfashi ne. Saboda haka babu wata matsalar da take hana shi bauta ma Allah. Don haka in an dubi wahalar ibadan, wahalar ibadan ɗan adam ta fi wahalar ibadar mala'ika. Saboda shi mala'ika ba da zaɓin kansa ma yake bautar Allah ba, dole ne. La ya'suna Allah ma amarahum. Amma ibadatul bashar, amma idan ka dubi ibada ta ɗan adam fa ma'a munaza'atin nufusi, bayan shi kansa ranka yana hana ka, saboda ranka yana ya sa ma kasala, ya sa maka bacci, ka ji baka son ma bautar Allah ɗin, sannan kuma ga faɗa da shedan yake a zuciyarka, ya sa maka sha'awa ta sabon Allah, amma ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfi, ka dage ka bauta ma Allah, shine sai mala'ika ya ce to ya yi saranda. Mala'ika ya ce to ya tabbata wannan mutumin na ƙwarai ne. Me ya tsakaninka da mala'ika? Sai mala'ika ya ce Allah ka gafarta ma wani, Allah ka ma wani rahama, Allah ka karɓi tubansa. Saboda me? Saboda ba shakka ɗan adam ya yi rawan gani, ya yi iya ƙoƙari, ya fi ƙarfin dalilai waɗanda ke raba shi da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa mala'iku suke mana addu'a saboda ibadarmu ta fi tasu wahala. Idan aka ce mutum yana masallaci, yana jiran ibada, saboda haka wannan wani abu ne mai girma, saboda in ka dubi rukunan musulunci dama bayan kalmar shahada babu wani rukunin da yake gaba da sallah. Ibnu Abdul Barri a littafin At-Tamhid sharhin Muwatta, don wannan hadisin yana Muwatta, zaka gani a mujallar na 19 shafin 39, ya ce ko da yake wannan hadisin yana magana zahiri akan musulmai gaba ɗaya, almala'ikatu tusalli ala ahadikum, wani zai ɗauka maza ne kaɗai. Sai ya ce lau qa'adatil mar'atu, da mace za ta zauna a ɗakinta, fi batni baitiha, a cikin ɗakinta, aw man la yaqdiru ala shuhudiha fil masjid, tana jiran ayi sallah, misali ta yi magariba ta zauna tana ta zikirin Allah, ba abin da ya hana ta tashi face jiran ta yi sallar isha. Sai Ibnu Abdul Barri ya ce lakana kazalika insha Allah, ita ma wannan matar mala'ikun suna mata wannan addu'a. Allah ka samu dace cikin waɗanda ake roƙa musu. Sai abu na huɗu shine bayanin Al-Hafizul Iraqi wanda ya kawo shi a Tarhu Tasrib, yana juz'i na 2 shafin 365. In muka lura da waɗannan bayanai na manzon Allah, yanzu kamar misali hadisin muka karanta, annabi ya ce ma dama fi musallahu. Kaga annabi ya bayyana mana sharaɗi, mala'iku suna nema mana gafara, mala'iku suna mana addu'a, amma annabi ya ce muddin kana gurin sallah. Kaga annabi ya faɗi sharaɗi kenan ko? Ma dama fi musallahu. To nan gaskiya an samu saɓanin fahimta tsakanin malamai. Shin man huwa qabla salatil fardi, wannan yana gwada kana wurin sallan kafin a yi sallan ne, au ba'da al-faragi min al-fardi, ko bayan an gama sallah? Saboda shi mutum yakan zo masallaci dan abubuwa guda biyu, ko jiran a yi sallah, ko bayan an gama sallah ya zauna yana jiran wata sallah. Kaga kenan jiran sallah farko ko kuma jira ta biyu. Wanne ne ake nufi a nan? Kaga maganar manzon Allah tana ɗaukan yahtamilu kullam min al-amrayn, ya ɗauki duka waɗannan abubuwa guda biyu. Don haka al-Imam al-Baihaqi a littafinsa as-Sunanul Kubra sai yayi babi, sunan babin babu targibi fi muksil musalli fi musallahu li italati zikrillahi ta'ala fi nafsihi. Yace wannan babi Ana kwaɗaitar da mutum idan ya gama sallah ya zauna a gurin ya ta zikirin Allah. To kaga kenan ya nuna cewar bayan an gama sallah in ka zauna mala'iku suna maka addu'a. Kafin a yi sallah in ka zo ka zauna kana jiran sallah ne. Saboda haka nan ma mala'ikun suna maka addu'a. Wa hadha yadullu ala anna al-murad al-julus ba'da al-farag min salati al-fard. Amma zahirin hadisi manzon Allah sai ya nuna shi abin da al-Imam al-Baihaqi yake fahimta bayan an gama sallan farilla. Shi yasa ai aka ce kana jiran ayi wata sallah. Zahirin qauluhu fi musallahu alladhi salla fihi, riwayoyin da muka karanta, fi musallahu alladhi salla fihi, ko da yake bai kawo a littafin nan ba, amma yana cikin riwayoyin da al-Imam Muslim ya kawo. Don haka idan aka ce mala'iku suna salati ga mutum saboda yana jiran sallah, yana ɗaukan ma'ana biyu. Na ɗaya, wanda ya taho masallaci yana jiran ai sallah, mala'iku suna ta masa addu'a. Na biyu, wanda bayan an gama sallah ya zauna a masallacin yana zikirin Allah, shi ma mala'iku suna masa addu'a. Kaga kenan kowanne ya dace da bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai abu na biyar, wanda shi ma yana cikin at-tarhu tasrif har yanzu. Da Annabi ya ce matuƙar mutum yana wurin sallah, a nan halil muradu albuqatu allati salla fiha? Kamar misali yanzu ai mun sallar magariba, bayan mun gama sallar magrib, wurin da kai sallan nan Annabi yake nufi kar ka tashi ka zauna a gurin kana jiran a yi isha'i. Dan in mun lura da wannan kalma, ma dama fi musallahu, matuƙar yana wurin sallah, wurin sallansa, to kaga wannan kalmar ba shakka tana zahiri tana nuna kar ka matsa, zauna gurin da kai magariba har lokacin isha'i ya same ka. Zahiri lafazin manzon Allah abin da yake nunawa kenan. To amma idan ka dubi sauran riwayoyin, don haka yasa kawo sauran riwayoyin hadisi yake daɗa ba da ma'ana, sai zama yana ba da ma'anar masallacin gaba ɗayansa ne. Masallacin gaba ɗayansa ne. Domin hatta lawin tafala ila buqatin ukhra fil masjid, don haka kenan a fahimta ta biyu, inda zaka tashi daga wurin da kai sallan, lokacin da aka yi magariba ka yi sallah a damar masallaci, da za a yi isha'i ka koma hagun masallaci, ai dai masallacin ne ko? To kaga kenan kana nan dai kana samun ladar sallah ko mala'iku suna maka addu'a. Lam yakul lahu hadha sawal murattab alai. Amma in ka ɗauki wancan kalma ta farko, al muradu bi musallahu shine al buq'atu allati salla fiha, wurin da kai sallah shine Annabi yake nufi, to babu shakka ba za ka tashi a wannan gurin ba. Kaga kenan sai ya zama malamai sun samu fahimta kashi biyu. Akwai malaman da suke ganin haka ɗin, in ka yi sallah kar ka motsa, zauna gurin sai an yi wani, saboda zahirin kalmar manzon Allah. Sannan akwai waɗanda ke ganin jami'ul masjid alladhi yusalli fi, ana la'akari da masallacin da kai sallar magrib. Misali, sallar magariba mun yi a wannan masallaci na Utako, to sallar isha'i ta same ka a wannan masallacin. Kaga kenan ko da ka fita daga wannan kusurwa ka koma wancan kusurwa babu ko damuwa. Don haka in ka tattaro hadisan Annabi Muhammad za ka tarar da waɗannan fahimta kashe biyun gaba ɗaya. Na ɗaya yana gwada wurin da kai sallah kaɗai. Misali a nan a riwaya ta al-Imam Bukhari, riwaya ta al-Imam Bukhari, wannan hadisin da ya kawo mana shi wannan malamin, kaga zahiri abin da Annabi ya faɗa, ma dama fi musallahu, matuƙar mutum yana gurin sallah. Sai aka samu wata riwaya ta al-Imam Bukhari kuma, ma dama fi fil masjidi, matuƙar yana masallaci. To kaga kowace riwaya ta inganta. Haka nan kuma akwai riwaya ta al-Imam Tirmidhi wanda ita ma ta kawo kalmar matuƙar yana masallacin. Fa haza yadullu ala anna al-murad bi musallahu jami'ul masjid. Saboda haka yasa galibin malaman sunna suka ce ba wai dole ka zauna a ainihin gurin da kai sallan ba, saboda duka lafuzzan nan sun inganta daga bakin Annabi Muhammad.
Manzon Allah a wata riwayar ya ce ma dama fi musallahu. A wata riwayar fa annabi ya ce ma dama fil masjidi. To amma ba shakka wancan fahimtar ma akwai masu riko da ita, saboda kalmar da aka samu cikin hadisi manzon Allah ma lam yansarif, in dai mutum bai gusa ba, bai bar wannan gurin ba. Saboda haka sai wasu suka ce abin da annabi yake nufi wato shine ka zauna a gurin da kai sallah. Ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi. Akwai wannan kalmar. Ita wannan kalma ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi, matuƙar mutum yana gurin da yayi sallah. Kaga a nan kuma annabi bai ce masallaci ba. Wannan lafazin kuma yana Sahihu Muslim, yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Ibn Majah. Manzon Allah ya faɗa matuƙar mutum yana gurin da yayi sallah. To sai ya zama akwai masu wannan fahimta, idan an yi sallah ka lizimci wannan gurin, shine gaskiyar magana. Misali, akwai hadisin Jabir bin Samura as-Suwa'i wanda yana Sahihu Muslim, yana babu fadlil julus fi musallahu ba'da subhi wa fadlil masajid, hadisin 1075. Jabir bin Samurata, ba Jabir bin Abdullahi ba, masu suna Jabir suna da yawa cikin sahabban manzon Allah. Jabir bin Samura ya ce inna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza salla al-fajr, idan annabi ya sallar asuba, jalasa fi musallahu, yana zama a wannan gurin, hatta tatlu ash-shamsu hasanan, sai rana ta hito da kyau. Wato rana ta hito ba wai fitowa kawai ba, sai ta ɗaga ta yi haske, to sannan manzon Allah zai bar wannan gurin. Wannan yana Sahihu Muslim. To akwai riwaya ta biyu na hadisin Jabir bin Samura wanda wani tabi'i da ake kiransa Simaku bin Harbin al-Kufi ya tambaye shi, ya ce qultu li Jabir bin Samura, na tambayi wannan sahabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce akunta tujalisu Rasulallah, shin kana zama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan an gama sallah? Wannan tabi'in yake tambayarsa. Ƙala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Sai ya ce to bari in baka labari. Kasiran, sau da yawa, kana la yaqumu min musallahu, annabi baya barin gurbin da yayi sallah, alladhi yusalli fihi as-subha aw al-gadata, inda annabi ya sallar asubahi sau da yawa ba zai bar wannan gurin ba hatta tatlu ash-shamsu, sai rana ta bullo. Fa idza tala'at ash-shamsu, idan rana ta bullo, qama, sai annabi ya tashi daga wannan wurin. Sai ya ce wa kanu yatahaddasuna, a masallacin zaka ga wasu sahabbai suna hira, suna hira tsakaninsu. Fa ya'khuduna fi amril jahiliya, zaka ga ma har sukan dan tattauna al'amura da suka shafi rayuwar jahiliya kafin musuluntar mutum. Fa yadhakuna, kaga sun fashe da dariya, kaga a cikin masallacin. Wa yatabassam, idan sun yi dariya sai manzon Allah shi kuma yana jin su, amma annabi sai yayi murmushi. Kaga annabi yana jin su suna hiran su, bai hana su ba. Wannan duk bayanin Jabir bin Samura ne. To wannan sai ya nuna cewar annabi yana zama a gurin, saboda wannan kalma da ta fito daga bakin wannan sahabi. To amma sai sauran malamai suka ce to ai koda an ce annabi yana zama a gurin, lam yakun julusu fil mawdi'i alladhi salla fihi. Ka'idar ita ce shi annabi sallallahu alaihi wasallam kana yanfatilu ila ashabihi aqiba salat. Idan an gama sallah annabi bai zama a gurin, yana juyawa, ko dai ya juya ta dama ko ya juya ta hagu, babu ta inda annabi baya juyawa. Ashe kaga ba ainihin gurin ba ne har yanzu dai, tunda in an ce gurin da ya zauna kaga bai motsa ba kenan. Amma idan aka ce annabi ya juya ta dama ko ya juya ta hagu, idan kuma annabi zai karantar da mutane sai ya juyo ya fuskance su. Dama halaye uku ɗin nan sun inganta daga manzon Allah. In ka dubi Fathul Bari na Ibn Rajab wanda yana mujallal na 4 shafi na 56, sai ya ce kaga kenan malamin da ya ce ana iya tashi daga wurin sallan yana da hujja. Idan ka ce annabi bai matsa ba, ya ce a'a, ai bayan sallama ya juya ta dama ko hagu ko. Ashe kaga kenan ba gurbin da yayi sallan ba ne har yanzu dai, tunda ya tabbata ya inganta kuma ya shahara.
Cikin hadisai idan an gama sallah annabi yana juyowa. Shine malamin ya ce wa hadha yadullu ala annahu lam yunkir ala man tahaddasa wa dhahika fi dhalika alwaqti. Don haka idan aka ce bayan ka gama sallah kana zaune a masallaci sai kana hira, shin don kuna hira ba za ka samu salatin mala'ika ba kenan? Kaga ya gwada za ka samu. Domin da ba za a samu ba da annabi Muhammad ya hana su hira. Allah ya samu gane. Ai annabi ya ce ka'idar ita ce la yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa salat. Ai ba abin da ya hana ka ka bar masallaci ka tafi gida face jiran sallah. Matukar kana jiran sallah ana rubuta maka lada. Don haka yasa manzon Allah idan sahabbai suna hiran ba zai hana su ba, sun fashe da dariya, shi ko manzon Allah sai ya yi murmushi. Kaga wannan ya gwada hira a masallaci idan ba a ɗaga murya ta yanda zai damu wani mai sallan ba, ba laifi ba ne. Domin da laifi ne ba shakka da manzon Allah ya hana su. Ya dullu ala annal murad bi musallahu. Don haka idan aka ce annabi ya ce mala'ika na salati ga mutum idan yana wurin sallah, to sai mu ɗauki wani fahimta, almasjidu kulluhu, masallacin gaba ɗayansa ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. To wannan kaga yana ta bayanin Ibnu Rajab, kuma zaka gani ta bayanin Ibnu Hajar al-Asqalani a littafin Fathul Bari, mujallal nabi shafin 136. Fil makan alladhi awqa'a fihi salata min al-masjid, shine Ibnu Hajar ce ka annahu kharaja makharajal galibi. Abin da yasa annabi ya ce fi musallahu ya faɗa ne bisa la'akari da mafi yawan hali da yake tabbata a kai. Annabi yana zama a gurin da ya gama sallah, amma ba lalle ba ne. Ya ce matuƙar kana masallacin mustamirran ala niyyati intizari salati. Babban abu shine a samu niyyar kana jiran sallah. Kuma haka zaka gani ta bayanin Ibnu Usaimin. Muna iya gane cewa fahimta kashi biyu ne. Fahimta na farko, akwai malaman da suke ganin ka zauna a gurin kar ka motsa, amma na fahimtar tana da rauni. Fahimta mafi inganci ita ce masallacin gaba ɗaya ake nufi, wanda shine Ibnu Usaymin yake faɗa a littafin Al-Liqa'atul Babil Maftuh, yana shafi na 12, yake cewa narjullaha subhanahu wa ta'ala an yakuna al-akhir. Muna fatan wannan fahimta ta ƙarshe ita ce mafi inganci. Ma dama fil masjidi, abin da annabi yake nufi muddin kana masallacin, saboda waɗancan kalmomi da aka samu na hadisi su suke fassara kalma ta almusalla. To sai abu na shida, annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗannan hadisai ya kawo sharaɗin malam yuhdis, matuƙar mutum bai yi hadasi ba. To shin a nan don abubuwa guda biyu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna mana salati, kaga na farko kenan. Na biyu fa, la yazalu ahadukum fi salatin, ana ta rubuta maka ladan sallah, kaga akan abu ɗaya. Idan kana masallaci kana jiran sallah, abubuwa guda biyu kake samu. Mala'ika na maka salati, ana kuma rubuta maka ladan sallah. To amma annabi ya kawo kalmar malam yuhdis, in dai mutum bai yi hadasi ba. To shi hadasin nan me yake hana ka? Yana hana ka samun ladar jam'i, ladar wannan sallah, jiran sallan da kake yana hana ka ka samu lada, ko yana hana addu'ar mala'iku gare ka? Wanne ne a ciki? Don in ka dubi duka hadisan da muka karanta, al mala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu. Mala'iku suna salati ga ɗayanku in dai yana gurin da yayi sallah. Sai annabi ya ce malam yuhdis, in dai bai yi hadasi ba. Ashe kaga hadasi yana da alaka da mene? Addu'ar mala'ika. Ba wai yana da alaka da ladarka na jiran sallah ba. Yana da kyau mu gane, saboda kalmomin da suka zo a hadisin, kasancewar hadisin ya samu riwayoyi daban-daban, za ka ga wasu na kuskure sai su haɗa magana biyu da suka zo cikin bayanin manzon Allah, su ɗauka akan abu ɗaya ne, alhali ba abu ɗaya ba ne. Inda za mu karanta hadisin da kyau za mu fahimci abubuwa guda biyu annabi ya faɗa.
Almala'ikatu tusalli ala ahdikum ma dama fi musallahu. Kaga abu na farko kenan. Ma lam yuhdis, kaga inda sharadi ya zo ko? Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Na biyu fa, la yazalu ahadukum fi salatin ma damati salatu tahbisuhu. Kaga abu na biyu kenan. In dai kana jiran sallah kana samun ladar sallah. Amma addu'ar mala'ika tana katsewa idan ka yi hadasi. Ya kamata mu gane, idan mutum ya yi hadasi a masallaci, to ba shakka mala'ika ya daina mara addu'a, idan ma ana addu'a ban da kai. To sai dai a nan, meye hadasi? Ya kamata mu gane hadasin da annabi ya faɗa ba abu ɗaya ba ne, shi yasa na karanta waɗancan riwayoyin. Kamar misali, akwai riwaya da ta zo a Sahihu Muslim wanda annabi da kansa ya fassara hadasi. Manzon Allah ya ce, malam yu'zi fihi, malam yuhdis fihi. Kaga annabi ya fassara, matuƙar mutum bai cutar a gurin ba, matuƙar mutum bai yi hadasi ba. Kaga idan annabi ya ce hadasi, yana nufin cutarwa. Saboda haka da Abu Huraira wani ba ƙauye ya tambaye shi me ake nufi da hadasi, sai Abu Huraira ya fassara mar ma'ana ɗaya daga cikin ma'anonin hadasi. Saboda wancan kalma da annabi ya faɗa, malam yu'zi fihi, matuƙar mutum bai cutar a wannan gurin ba, to wannan kalma ta cutarwa ita ce fassaran hadasi. Ita ce fassaran hadasi. Allah ya samu gani. In ka dubi bayanin al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, sharhin Sahih Muslim, a juz'i na biyu shafin 290, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malam yu'zi fihi, matuƙar mutum bai cutar a gurin ba, matuƙar baka cutar da wani a masallacin ba, mala'ika yana maka addu'a. Yawwa, to sai mu duba me ake nufi da cutarwa. Duk wani abu, shine al-Imam al-Qurtubi ya ce malam yasdur anhu, ka aikata wani abu a wannan gurin, ya ta'azza bihi banu adama wal mala'ika, wanda ‘yan adam za su cutu da shi, mala'iku ma za su cutu da shi. To idan kai wannan, mala'ika ba zai ci gaba da maka addu'a ba. Ai mala'ika ba zai ma mugu addu'a ba. Mala'ika zai addu'a ga wanda yake cutar da mutane, mala'ika ba zai addu'a ba, sai ya daina. Don haka sai mu dubi ma'anar kalma ta al'iza'u da ta tabbata daga bakin manzon Allah. Cutarwa shine annabi yake nufi da hadasi. To da Abu Hurairah ya tashi fassara, sai ya fassara ma wancan ba ƙauye ɗaya daga cikin ma'anonin kalmar cutarwa shine mutum ya yi hutu, mutum ya fitar da iska, mutum ya yi ƙara, wato a wurin. Kaga idan mutum ya yi hutu, ai masallacin zai yi ƙarni ko? Idan masallaci ya yi ƙarni, ‘yan adam sun cutu, mala'iku sun cutu. Saboda manzon Allah ya ce duk abin da ya cutar da ɗan adam yana cutar da mala'ika. To kaga kenan idan kai hutu, shi Abu Hurairah sai fassara da wannan, alhali kuma ba shi kadai ba ne. Duk wani abin da ake kira cutarwa in kayi, mala'ika ba zai maka addu'a ba. Saboda haka ya rage gare mu mu yi tunani me ake nufi da cutarwa. Suna nan da yawa. Kamar yadda muka ce, wanda za su zauna su kama ihu, hayaniya a cikin masallacin, kaga cutarwa ne. Idan suna hayaniya a masallacin ta inda wani yake wanda ke zikiri ya kasa samun sukuni, waɗannan ba su samun addu'ar mala'iku. Baya ga haka, in ka lura da wani hali da mutane suke da shi, idan an gama sallah sai mutum ya ja baya. Ai in ka lura, duk inda ka tsaya kai sallah, to wannan huruminka ne. Huruminka ne a ƙa'ida ta musulunci. Don man sabaka ila makanin fa huwa ahqqu bihi. Duk wanda ya riga isowa guri, to wannan gurin ya zama huruminsa. Saboda haka da ka gama sallah, an baka damar za ka yi nafila a gurin, an baka damar za ka yi zikirin Allah, wannan babu shakka. To amma wani da ya gama sallah yana gaban ka sai ya jawo, sai ya zo gaban ka kai ya zauna. Kuma za ka ga mutane da yawa suna yi. Mutum ya gama sallah sai ya jawo baya. In ka dawo baya ɗin nan, ai hurumin wani ka shiga. Yanzu shi wannan da ka zo bayan, inda zai tashi ya nafila, a ina zai sujuda? Haka ka cutar da shi.
Ƙarshen ta in yana buƙatar yana nafila sai dai tashi ya canza guri, yana tsaki, ba dai halin yayi maka magana, amma baka kyauta mar ba. Kamata ya duk abin da kake so ka so ma ɗan uwa musulmi. Idan ka takura ne lokacin da ake sallah, tunda an yi sallama tashi ka bar masallacin gaba ɗaya, ba wai ka ja gaba ko ka ja baya ta inda zaka shiga hurumin wani ba. Abinda al-Imam al-Qurtubi yake cewa, shi kalma ta al-iza'u laysa amrun wahid, ba wai abu ɗaya ba ne. Duk wani abin da ya shafi cutarwa, kar ka yadda ka yi a masallacin. Wallahi in ka yi wani abu na cutarwa, to mala'iku suna daina maka addu'a, banda kai addu'a da ake yi ba ka samu. Shine kamar al-Imam Ibn Rajab a littafin Fathul Bari sai ya kawo misalai, ya ce ɗaya daga cikin cutarwan yana iya zama ta warwarewar alwala, shine mutumin da zai hutu da gangan masallaci ya kama ƙarni, kaga ya cutar da mutane. Na biyu, alhadathu bil lisani, akwai wanda zai cutar ta harshensa, da harshe ne zai yi wani abin da wani zai cutu. Na uku fa, alhadathu bil af'al, akwai wanda ta aikinsa ne zai cutar da wani a masallacin. To duk waɗannan babu shakka suna hana mutum ya samu mai addu'ar mala'iku, amma kar mu manta bai hana ka ka samu ladan jiran sallah. Abubuwa guda biyu ne ya kamata mu gane, amma ba za ka samu ladan jiran sallah ba sai me? Sai ka ƙulla niyya, wanda babu shakka wannan shine ka'ida. Idza jalasa fil masjid fa huwa ghairu muntazir lis salati ma lam yanwi zalika. Dan ka zauna a masallaci baya nuna cewar kana jiran sallah, sai ka ƙulla niyya. Saboda akwai wanda zai tsaya bayan an gama sallar magariba yana ta ƙoƙarin ya ga wani, ba niyyarsa ba ne a yi isha da shi, amma saboda yana ƙoƙarin ya ga wannan mutumin bai samu ganin shi ba, can sai aka kira sallah. Wannan ba a rubuta mar ladan ya jira sallah, saboda a niyyarsa dama bai yi niyyar ya jira a yi isha'i da shi a wannan masallacin ba. Da sai abu na ƙarshe, wato wanda shine niyyar ita ce muhimmi wanda ake la'akari da shi. Wa dalilin haka yasa ya kawo mana hadisi na gaba mu karanta. Ya ce wa an Anas bin Malik, an karɓo hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah akhara lailatan, akwai wani dare da annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta salatal isha. Manzon Allah ya taɓa jinkirta sallar isha ila shatril layli, har zuwa rabin dare, har zuwa rabin dare. Thumma aqbala alaina, sai ga annabi ya tunkare mu bi wajhihi, da fuskarsa, ba'da ma salla, bayan ya gama sallah. Kamar yadda muka ce, annabi in ya gama sallah yakan juya ta dama ko ta hagu, amma idan zai huɗu ba fa sai ya fuskanci mutane gaba da gaba. Shi yasa Anas ya ce aqbala alaina, ya fuskance mu gaba da gaba. Tunda ya fuskance mu, mun fahimci annabi zai huɗu ba. Idan annabi zai jawabi zai fuskanci sahabbai, amma idan ba zai jawabi ba zai juya ta dama ne kawai ko ta hagu. Kaga ya dai alamar an gama sallan farilla, don ko da wani ya shigo masallaci ya ga liman ya juya ta dama ya san an gama sallah. Amma idan annabi yana so ya jawabi sai ya juyo ya fuskanci sahabbai. Shi yasa ya ce ba'da ma sallah, bayan ya gama sallah, fa qala, sai annabi ya ce sallan nasu wa raqadu, mutane sun yi sallah sun kishingida sun yi ta bacci, walam tazalu fi salatin, gashi ku ba ku gushe ba sallah kuke tai, mundu intazara numuha, haka ne ko? Kuna cikin sallah tunda dai kuna jiran haɗulu zuwan ita sallah ɗin. A nan gurin asali a riwayar ma lam tazalu fi salatin man tazartumuha, matuƙar kuna jiran sallah, shi yasa ya ce munzu intazartumuha, munzu intazartumuha, amma asali man tazartumuha, wanda shine ya zo a Sahih Bukhari, wanda riwaya ce ta al-Imam Muslim. Manzon Allah ya ce munzu intazartumuha, muddin kuna jiran sallah, to lam tazalu fi salatin, ba ku gushe ba kamar kuna cikin sallah ne. Me yake gwada ma? Niyya. Idan mutum yana da niyya, to dalilin wannan niyya ake rubuta masa lada. Don haka ko da alwalarka ta warware, a bayanin malaman sunna, ko da alwalarka ta warware, idan dai kana masallaci, niyyarka jiran sallah ne, tunda ba za a yi sallah ba sai ka je ka sake alwala, wannan ladan ba ka rasa shi, ana rubuta maka. Kamar yadda muka ce, cikin fahimta kashi biyun nan da aka gabatar, fahimta mafi dacewa wanda galibin malamai suke aiki da misali kamar al'imamu Malik. Al'imamu Malik yana rinjayar da idan aka gama sallah, kada ka riƙa yin hira, ko da dai an samu hadisi daga manzon Allah, babu laifi don an yi hira, kaga kenan maganganu da mutane suka yi baya hana a samu wannan lada. Amma dai abin da akwai dacewa shine idan kana jiran sallah, ka fi yawaita zikirin Allah. Ka fi yawaita zikirin Allah saboda ladanka ya ƙaru. Amma da wanda alwalarsa ta warware, da wanda yake hira da wani, wannan dukkansu suna samun lada, saboda abin da suke jira sallah ne gaba ɗayansu. Akwai bayanin al-Imam Malik, za ka gani a tarihinsa, yana Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi a mujallar na 5 shafin 95. Labarin da al-Imam Malik yake cewa Sa'id ibn Abi Hindi, wasu manyan malamai, mutane uku waɗanda tabi'ai ne, Sa'id ibn Abi Hindi da Nafi'u Maula Ibn Umar, Maula Ibn Umar, Nafi'u almajirin Abdullahi bin Umar, wanda shi ya ruwaito hadisan Abdullahi bin Umar mafi yawa. Sannan akwai Musa bin Maisara. Waɗannan manyan malamai ne, al-Imam Malik yake ba da labarinsu a garin Madina. Yace yajlisuna ba'da salati subhi, idan suka zauna bayan sallar asubahi, yajlisuna ba'da salati subhi hatta yartafi an-nahar, sai rana ta daga, sai rana ta daga, su mai tafarraquna, sannan su rabu. Yace fama yukallimu ba'dhum ba'dha, tunda aka yi sallar asuba har rana ta fito, babu ɗayansu da aka samu yayi magana da juna. Gashi manyan malamai ne. Sai muka tambayi al-Imam Malik, me yasa? Sai ya ce ishtigalan bi zikirillah, sun shagalta ne da zikirin Allah. Wani yake ce ma al-Imam Malik, me yasa ba sa magana, ko dai sun shagalta da zikirin Allah? Sai al-Imam Malik ya ce kullu zalika, babu shakka haka ne. Wato mutum ya mai da hankali ga zikirin Allah ya fi a ce kuma yana surutu ko ana hira bayan an gama sallah ko ana jiran sallah. To akwai riwayar da kuma al-Imam Malik ya ce kuntu ati nafi'an, nakan zo ga Nafi'u a garin Madina kenan, wa ana gulamun hadithu sinni, ina ɗan ƙarami, in ji al-Imam Malik, shekaru na ba yawa. Fa yanzilu wa yuhaddisuni, idan na zo sai shi malamin ya sako daga kujeransa ya zauna a ƙasa tare da ni, ya karantar da ni hadisan manzon Allah. To sai yake ba da labarin malamin nashi, ya ce wa kana yajlisu ba'da subhi fil masjid, idan an gama sallar asubahi, idan ya zauna a masallaci, Nafi'u kenan, la yakadu ya'tihi ahadun, babu dan adam da zai zo gurin shi. Gashi babban malami ne a wannan lokaci a garin Madina, babu kaman shi, amma duk tambayan da zaka yi, kar ma ka tinkari wannan malami a lokacin. Fa idza tala'ati shamsu kharaja, sai rana ta bullo zai fito. Wa kana ya ce yalbasu kisa'an wa rubbama wada'ahu ala famihi. Idan aka gama sallar asuba, sai Nafi ya ɗauki mayafin da ya yafa, sai ya rufe bakinsa. In ya rufe bakinsa, kaga yana nuna cewa kenan kar ma ka zo da tambaya, dan ba zan maka magana ba. La yukallimu ahadan, ba zai yi magana da kowa ba. Sai ya ce wa kuntu arahu ba'da salati subhi, na gan shi bayan sallar asubahi, yaltafu bi kisa'i lahu aswad. Al-Imam Malik ke ba da labarinsa. Wannan shi ya nuna cewa abin da yafi dacewa gare ka shine zikirin Allah, saboda dacewa da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma rashin yin haka din bai hana ka samu ladan jiran sallah. Sai hadisi na ƙarshe. Wa an Abi Hurairata Radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abu Huraira. Haka ne ko? Na'am, shi wannan hadisi da muka karanta na Anas bin Malik yana Sahih Bukhari, babu fadl khatimi, hadisin 5531. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu yastaqbilu al-imamu an-nasa idza sallama. Sunan babin kenan. Idan liman ya gama sallama ya fuskanci mutane saboda zai yi jawabi gare su, wannan ba laifi ba ne. Hadisin 811. Wannan labarin da Anas ya bayar game da jinkirin da annabi ya yi ba a yi sallar isha ba sai kusan 12n dare. Ibn Hajar ya ce, ila alhikma fi istiqbalil ma'mumin an yu'allimahum ma yahtajuna ilai. Fa'ala hadha yaqtasu biman kana fi misli halihi. To idan aka ce annabi yana juyowa bayan ya gama sallah, kaga ya gwada cewar annabi yana yin haka saboda me? Saboda zai yi huɗuba. Ga abin da Anas ya faɗa, summa aqbala alaina bi wajhi ba'da ma salla, annabi ya jiyo ya fuskance mu bayan an gama sallah saboda me? Saboda annabi zai yi magana ga sahabbai. To idan mutum an gama sallah sai shi ma ya juya, kamar yadda annabi yake juyowa shi ma sai ya juya, shin abin da ya aikata ya yi sunna ko ya yi bid'a? Kaga bid'a yi, saboda shi manzon Allah yana juyowa don me? Dan yayi jawabi ga sahabbai. Kar ka ɗauka ai tunda an ce annabi in ya gama sallah sai ya juyo, to ni ma in an gama sallah sai in juya. Kaga kenan idan an gama sallah duk masallacin sai kowa ya juya. Wannan bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Ai an samu hikimar da ta sa annabi yake juyowa. Yana juyowa saboda yayi me? Saboda yayi jawabi ga mutane. Wannan zaka gani ta bayanin Ibn Hajar, ya ce yaqtasu biman kana fi misli halihi min qasdi ta'lim. Liman kansa ba zai juyo ya fuskanci mutane ba sai idan yana da manufar karantarwa ko zai gabatar da wani wa'azi, at-ta'lim wal mau'iza, wannan babu laifi. Na'am, hadisi na ƙarshe, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce, ala adullukum. Shi wannan hadisi mun karanta shi a baya wurare biyu, mun karanta shi ne hadisi na 70 kuma shi ne hadisi na 110, duk mun karanta a baya, amma ya sake kawo shi saboda yana da fa'idoji da yawa. Manzon Allah ya ce, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, shin kuna son in nuna muku abin da dalilinsa Allah yake goge laifuka, wa yarfa'u bihi darajati, kuma Allah yake ɗaukaka darajoji a dalilinsa? Qalu bala, sahabbai suka ce muna so ya Rasulullah. Qala, sai annabi ya ce isbagul wudu, a cika alwala shine isbagul wudu'i, wato ka riƙa cika alwala alal makarihi a lokutan da rai bai so, shine al makari. Wanda lokaci ne rai bai so shine kamar ana sanyi. Ko da ana sanyi kar ka yi alwala ɗaɗɗaya, ka yi sau uku uku, kuma ka goge gaɓuɓɓan nan da kyau, kar ka shafa ruwa kawai. Wa kasratul khuta ila masajid, da yawan takawa zuwa masallaci, yawan taku zuwa masallatai. Sai annabi ya ce wantizaru salati ba'da salati, da jiran sallah bayan an gama wata sallah. Sai manzon Allah ya ce fadhalikumur ribatu, wannan shine tsare rai akan aikin lada. Fadhalikumur ribatu, wannan shine tsare rai akan aikin lada. Saboda asali kalma ta ar-ribat shine habsun nafsi, mutum ya tsare ransa akan wata aiki, wani aiki na ibada. Ka zauna bayan an gama sallah kana jiran ai wata sallah, manzon Allah ya ce to wannan kamar ka tsare ranka ne akan wani aiki mai falala wanda zaka samu lada a kansa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadli isbagil wudu'i alal makari, hadisin 251. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب.